Amma a musulunci abin da aka ce awa mata abu uku ne, amma a cikin maza 1000 da kyar za ka samu uku suna yi, kuma ba su da tsada, ba a kashe kokobo a ciki, ba a kashe kokobo, amma yana gyara matsala lalatacciya sama da 1000. Amma a cikin mutum 1000 da kyar za ka samu uku suna yin sa. Na ɗaya, idan mace ta tsantsara kwalliya ko ta yi ado ko ta gyara gidan ta share shi ko ta yi abinci ko ta yi wa yara wanka suka tafi makaranta, abin da ake so ka ce ka amma Allah ya miki albarka, samun mace irin ki zai wahala. Wai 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 wai, da ban aure ki ba da na asara, da an gama da ni. Irin wannan tsantsararriyar kwalliya, irin wannan tsafta, irin wannan abinci, kunne na yana rawa. In ban da kaza kaza ma ai sai mu buɗe wurin abinci kawai ki dinga yi mutane abinci suna ci. Daɗin da za ta ji a ranta da saƙon da ka isar da waɗannan kalmomin suna da yawa. Amma ka gaya min mutum nawa ne zai ci abinci ya kira matarsa ya ci abincin nan yayi daɗi, Allah saka miki da alheri. Na'am? Amma ranar da gishiri bai ji ba, ranar da aka ɗan makara da mintuna kaɗan ba a ƙarasa ba, kamar zai tashi alƙiyama. Ni ban yadda ba, ya zai abinci kaza ba gama da wuri ba, ba aka shine. To wannan matsala ce. Na biyu, idan ka mata ba daidai ba, ka ce wance yaki, na gane ban miki daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Kalmomin duka ba su ɗau minti, ba su ɗau sakan uku ba. Allah ya baki haƙuri, ko ki yi haƙuri a gyara. Saƙon da ke shiga zuciyar mace in ta ji wannan ba kaɗan ba ne. Na uku, idan ta shiga damuwa, ka fita damuwa. Tana yanka ma salak ko tana yanka ma albasa sai ta yanke, sai ka taso da gudu ka karɓo ka kai waya. Ina ma ni ne na yanke, inna lillahi, sannu yaya zafi, ba wani abu dai, ko asibiti za mu tafi, maza a ɗauko mata ce ai mai gida ba shi ce ai to ai abin da nake ga kamar sai an je asibiti. Ko a kai ta asibiti ta farka ta ga kai ta fara ganin fuskarka. Ta tsaya kane kana duba agogo, ya ta farka, ya jikin nata, ya ba komai, ba kya son wani abu, me za a kawo miki? To wallahi ita fa mace fa ba fa duniya ce ta dame ta ba, ba ruwanta da mulkinka da kuɗinka da karatunka da iliminka, ita duk ba da ta da ƙasa. Abin da take so kawai ka damu da ita. Saboda daɗin kalma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san sunan Aisha harafi huɗu ne, Aisha tu biyar, amma sai ya cire na ƙarshen ce Aish, ko ya ce Aish, saboda sunanta daga Asha ya ishu Aishatan. Zaka kana iya mai da shi Ash ko Ish ko Aish ko Aish ko Aisha. To sai a ɗan rage wannan takurin a cire shi don kan sunan ya tsawo, sai ta ji daɗi. Amma ka zo mero ko mero. Saboda haka na bakwai, musulunci ya wajabta mutum ya ba matarsa ilimi, ya karantar da ita, ya ilmantar da ita, ko ya ɗauko ko ya koyar ko ya bata dama ta je ta koya. Na takwas, musulunci ya wajabta wa mutum ya ɗauki nauyin lafiyar matarsa da magani da asibiti da kati da komai da kwanciya, duka a cikin akawun ɗinka yake, ba a nata ba. Sannan na tara, musulunci ya wajabta wa mutum ya dinga ba matarsa haƙƙi na saduwa na aure, kada ya ƙaurace mata. Sannan na goma, musulunci ya ce wajibi ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta da 'yan uwanta yadda kake mutunta naka.